Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 25. Yanzu wannan yaron ne kike cewa na runguma? Yaron da ya zaɓi wata yarinyar da ta haɗu da shi da haƙoransa 30 cas? Saif ya sake Sadau ya dawo gurin mahaifiyarsa, ya sunkuya ya riƙe mata ƙafafuwa. Ta wanka masa mari ta ture shi, amma ya saurin tasowa yana kukan maza. Safiya da take saman bene tana kallon komai ta fashe da kuka. Sadau ya ce, "Ka tashi ka bar min gida na ce." Safiya ta shiga saukowa da gudu tana kiran sunan Dadi. Ita ma Anti Momi ta yunƙuro za ta yi magana, Dadi ya ɗaga mata hannu. Saif ya miƙe tsaye, ya ce, "Momi, yau kaɗai ina so ki fito ki faɗa wa Dadi gaskiyar da kika ɓoye masa. Momi, kin fi kowa sanin dalilin da ya sa na yi zuciya, ba kawai saboda kin hana ni auren wacce nake so ba ne. Momi, ke kanki kin sani cewar babu nufin alkhairi a zuciyarki a wannan zaɓen. Momi, shi shugabanci ko na cikin gidanka ne, Ubangiji baya yafe hakkin bawa ga bawa, bare na al'ummar gari guda. Ba ni ɗaya ba Momi, duk wani mai son ki da gaskiya ba zai taɓa son ki shugabancin al'umma da irin wannan nufin naki ba. Na tsaya tsayin daka ne domin na tabbatar da cewar baki karɓi mulkin baƙar inuwa ba. Na tsaya tsayin daka ne domin na tabbatar da cewar baki karɓi mulkin baƙar inuwa ba, wacce wanda ke cikinta ne kawai zai gane da haka ba." Saif ya kalli Dadi, ya kalli Anti Momi, ya kalli Safiya da ta tsaya tana kallon su. Ya ce, "Duk nan gurin babu bare ‘ya'yanki ne, sai yayarki da mijinki. Ina so ki faɗa musu gaskiyar abun da ya sa na bar gidan nan Momi. Ina so yau a kawo ƙarshen wannan maganar Momi." Lokaci ɗaya Momi ta tsayar da kukan tana kallonsa, idanunta suka fito. Ya ce, "Har abada ke ɗin uwata ce, wacce har gobe ba ni da kamarta, kuma har cikin raina ban taɓa jin na tsane ki ba, kamar yadda kike tunani. Yau zan faɗa wa Dadi gaskiyar da bai sani ba, domin ya san dalilin da ya sa Hajiya take masa addu'ar Allah ya hana shi mulkin garin Yalwa idan har ba alkhairi ba ne." Hajiya Zinaru ta ce, "A'a Saifullahi, a'a, kar ka manta abin da na ce maka, wallahi zan maka baki muddin ka min ƙazafi." Saif ya yi murmushin takaici, yana share hawayensa, ya ce, "Dadi, ka tambayi Momi, rayukan jarirai nawa ta kashe akan neman mulki, rayukan mabarata da almajirai da tsofi nawa ta kashe akan neman mulki. Sannan Dadi ka tambaye ta cewar ta samu? Dadi, da idona na kama Momi tana." Sai ya kasa ƙarasawa ya fashe da wani irin kuka, komai na dawo masa. A lokacin da Momi take waya a kawo mata jarirai a yanka. Ya ce, "Dadi, duk wannan abun ta samu mulkin? Na faɗa mata cewar Allah shi ne mai bada mulki ba kowa ba. Idan duk duniyar nan gatan mutum ne, sai Allah ya nufa zai yi mulki. Bayan na kama ta da idona, tun daga lokacin nake mata nasiha da faɗa mata cewar wannan nufin nata ba na alkhairi ba ne, don haka Allah ba zai taimake ta ba, domin ba na son na tona mata asiri a idonka, amma dalilin haka ne ta yi wannan fushin da ni. A wannan taƙin ne har maganar auren nawa ya tashi, ta kafa min sharaɗi akan har sai na rufe idanuna daga duk abin da za ta yi kafin ta bari na auri ita yarinyar. Ni kuma na tabbatar mata ba zan taɓa daina mata faɗa ba, sai dai ko kar na yi auren. Dadi, yarinyar da na kawo ba 'yar iska ba ce, kamar yadda ta faɗa maka, kawai ita ɗin marainiya ce. Momi ta faɗa maka haka ne domin kawai kar ka yarda. Ta ambaci cewar siyasarka za ta samu matsala ne, saboda ta san kana son siyasa. Amma Hinde mutumiyar kirki ce, yarinya mai hankali da kyakkyawan zuciya mai tsoron Allah. Tun da haka ta faru, shine dalilin da ya sa na je na same ta, akan muddin bata fito ta faɗa maka gaskiya ba, zan bar gidan, ba zan sake dawowa ba. Kuma insha Allahu ba za ku yi mulkin garin Yalwa ba. Ita kuma hakan zai fi mata daɗin samun lokaci da damar da za ta yi abin da take so. Ni kuwa na yi alkawarin ba za ka yi mulki ba. Dadi, na yi saukar Alƙur'ani na sa an yi, na yi istikara akan idan alkhairi ne ya baka, amma Dadi muddin na yi ba na ganin ka a matsayin alkhairi. Hakan ya sa na je wa Hajiya da wannan maganar. Ita ma ta ce kar na faɗa maka, domin zai iya kawo ƙarshen zamanku da ita, sai dai mu yi ta addu'a. To Dadi, wannan shi ne gaskiyar abin da ya faru.
Daddy, babu yadda ban yi da kai ba akan ka bani lokaci mu yi magana, amma ka ƙi. Daddy, ko sau ɗaya baka taɓa cewa yarinyar da na kawo ‘'yar waye, a ina take, me ya haɗa mu ba. Kawai kana bin maganar Momi akan duk abin da ta ce maka. A yanzu haka ma ina so don Allah Daddy wannan maganar ta zama sirri. Na yi haka ne domin na san idan ban faɗa ba babu wanda zai fahimce ni. Ya faɗa yana sake risinawa a gaban Hajiya Zinaru da ta sunkuyar da kai tana kuka. Rungume ta yayi yana kuka, ya ce, Momi, lokaci bai ƙure ba, babu tazara tsakanin bawa da Ubangijinsa a duk lokacin da ya fahimci ya yi kuskure. Ni dai ina so ki yarda cewar Allah shi ne mai bayarwa da kuma hanawa. Sosai take kuka tana jin wani irin kunyar duniya na kama ta, yadda ya yi mata wannan maganar a gaban Safiya, domin dai idan Anti Momi ce da sauƙi, amma dai a gaban Safiya fa ‘yarta wacce ta haifa, Saif ke mata wannan tonon sililin. Alhaji Sadau ya ce, Zinaru, wannan maganar gaskiya ce? Ta ɗago ta kalli Safiya da ta kafe ta da ido. Ita ma Anti Momi ita take kallo. Saif ma ya zuba mata ido yana addu'ar Allah ya sa ta amshi laifin nata. Ta ce, eh, gaskiya ne duk abin da ya faɗa, amma duk da hakan gara ni abin da na aikata, wato saboda ni Allah ya sa ka ga mene shi ne har kake cewa saboda ni ne Allah ya hana mu mulki ko? To bari ka ji, wallahi tallahi zunubin da shi uban naka ya aikata zai iya sa Ubangiji ya hana gaba ɗaya garin Yalwa samun ruwan sama saboda girmansa. Allah na gode maka da har ya sa ni iya haka na tsaya, kuma na gode da ka tsaya a gabana kana min sharri, dama ba yau ka saba ba. Ganin haka ya sa Sadau ya juya ya haura sama bai ce komai ba. Saif ya yi kamar zai bi shi, amma Zinaru ta ce ba zai iya cewa komai ba, amma ina so ka je ka tambayo ita kakar taka, za ta faɗa maka iya abin da ta sani. Daga nan za ka tabbatar da cewar zunubin ubanka ne yake shafar masa ba ni ba. Tana faɗa ta yi sama ta bar su baki a sake. Anti Momi ta ce, Saif, abin da nake so da kai shine ka bi komai a hankali. Irin wannan lamarin idan aka tsawwala ɓaci yake yi, don haka ka bi komai a hankali. Shi dai kansa ya kulle, ta yaya za a ce duk irin rayukan da Momi ta kashe, wai ta ce abin da Daddy ya yi ya fi nata? Kuma gashi ya tabbatar da hakan tunda bai ƙaryata ba. Ko da ya shiga cikin motar tasa sai ya kasa kunna ta, ya dafe kai yana salati. Sai ya kunna motar ya nufi gidan Hajiya da gudu, domin dai ita ɗaya ce za ta iya warware masa wannan abun. Ko da ya je ƙofar gidan sai da ya tsaya ya kunna data ya shiga shafinsa ya yi posting, sannan ya duba wannan shafin na A Baita ya ga sun sake sakin wani sabon posting ɗin da ya girgiza masa zuciya. Saƙo ya gani ta chatting ɗinsa, ya buɗe ya ga an dawo masa da amsa. Ganin ana online ne ya sake yin magana, yana sake roƙon don Allah ina mai account ɗin. Aka rubuto masa cewar tsintar wayar aka yi, ya sake cewa a ina take zai zo ya amsa. Haka suke ta yi har ya shiga cikin gidan Hajiya. Bilal kuwa yau wata guda kenan da buɗe sabon gurin shakatawar da babu irinsa a cikin garin Yalwa, gurin mai suna Bilal Night Club, guri ne har hawa uku, ba ƙaramin kuɗaɗe aka kashe wa gurin ba. Akwai ɗakunan kwana, sannan ga gurin rawa har da gurin waƙa a tsakiyar gurin. Sosai yaran manya ke cika gurin a kullum, amma ya fi cika ranar Lahadi da Juma'a. A cikin ƙasa da wata 5 aka gama komai, wanda mahaifin nasa ne ya jagoranci buɗe gurin. Sosai mutane suka dinga magana a kan gurin, saboda ba ƙaramin kashe kuɗi aka yi ba. Tsarin gurin ginin ma ba irin kulob ɗin wannan ƙasar ba ne, kuma kuɗaɗe yake samu sosai, wanda Alu ne mai kula da komai, sai ma'aikata da duk shi ne ya ɗauka. Sannan shi idan ma ya zo, gurinsa daban aka ware masa VIP, wanda babu mai zama a gurin. Ko ɗakin ma nasa daban aka yi masa a sama, ɗauke da sunansa. Isowarsa gurin kenan cikin wata farar mota su uku, da shi da Alu sai Jamal. Gefe kuma wata siririyar yarinya ce kamar za ta ɓalle, ta fito cikin shigar 'yan zuwa kulob. Gurin da yake zama suka nufa, suka zauna, suna kallon yadda 'yan mata ke rawa. Ko minti 5 ba su yi a gurin ba ya ce su tafi. Jamal da yarinyar suka bari a gurin, su kuma suka tafi. Misalin ƙarfe 9 ne har da wasu abun. Alu ya ce, gida? No, gidan marayu za mu je, ya faɗa yana kallon gefe. Alu ya ce, a yau fa sau uku kenan za mu je. Cikin ihu ya ce, to gidan ubanka ne?
Ko ba za ka kai ni ba ne ka bani motar? Alu ya yi shiru yana mai da hankali gurin tuƙin, domin ya kula dai wannan yarinyar za ta mayar da shi ba ma guje. Ya ce, ba ni wannan wayar. Ya sa hannu a gefen motar ya ciro wayar Abida da ya sa aka mata resto, sai dai komai na kan wayar ya fita, gashi layin ma a rufe yake, ko namba ɗaya babu bare hoto, amma ya ƙi rabuwa da wayar. Kimanin wata 6 kenan babu ita babu dalilinta. Ya kalli wayar ya juya ta, ya ce, Alu, ina ga yarinyar nan ba mutum ba ce wallahi. To idan ba haka ba, mai zai sa a kasa samunta a faɗin garin Yalwa, don uwarta shegiya kawai. Alu ya ce, gaskiya dai ni ma ina tunanin ba mutum ba ce, domin dai idan da mutum ce da, to kana nufin aljana ce kenan? Ya katse shi yana kallonsa. To idan ba aljana ba, mai zai sa a kasa gane ta wata 6, kuma kai ma ka kasa mantawa da ita? Ya faɗa yana satar kallonsa. Sai Bilal ɗin ya dawo da kallonsa ga Alu, ya ce, kai ma ka yi mamakin dalilin da ya sa na kasa mantawa da ita ko? Alu ya gyaɗa masa kai, a ransa kuma ya ce Allah ma ya sa aljanar ce. Sai ya yi shiru, ya ce mace ɗaya da na yi niyyar mata abu har ta gudu, kuma ta zage ni, sannan ita ce dai ta yi wa mahaifina rashin kunya. Sannan abu na ƙarshe ka san me? Alu da ya sake girgiza kai, sai Bilal ɗin ya ce ba na son ka sake gyaɗa min kai, ko ka zama kadangare ne? Da sauri ya ce I am sorry, to a'a. Ya ce Alu, ta ganni a haka babu kaya, sannan kuma surarta ta min. Yana faɗa suna shan kwanar gidan marayu. Lokacin da suka iso ƙofar gidan a buɗe take, ba su shiga da motar ba, suka faka, Alu ya fito ya shiga. Kamar yadda aka saba sai gashi tare da Baba Manu, ya buɗe motar ya shiga. Baba Manu ya fara gaida shi da rawar baki. Bilal ya ce ta zo? Ya faɗi abin da yake faɗa a duk lokacin da ya zo gidan. Baba Manu ya ce har yanzu dai, idan ta zo za mu faɗa maka, har inda kake ma za a kawo ta insha Allah. Ya ce a je a kwaso min duk hotunanta na cikin gidan nan yanzu. Ya ce ai duk suna gurin mahaifinka, duk an bashi. Sannan akwai wasu a gurin 'yan gidan rediyon da yake zuwa da su, duk an ɗauke ta lokacin. A fili ya ce Abida ko? Baba Manu ya amsa. Har sai da suka bar gidan kafin Baba Manu ya juya yana takaicin wanda ya kawo musu wannan tsinanniyar yarinyar da take son wargaza musu jin daɗi. A ɓangaren Alhaji Madu ma dai har yanzu babu wata nasara. Hakan ya sa aka tattaro masa gaba ɗaya hotunanta, har da wasu bidiyoyin ma da ake masa idan ya je gidan. A nan ne ma ya sake ganin lokacin da suka yi masa sata, har hotunan ya wanke ya raba wa yaran da yake sawa aiki. A cikin daren kuwa Bilal ya je ya same shi, sai da ya bashi hoton. Washe gari da safe shi ma ya sa aka kira masa yaran da ya ba su aikin, ya raba musu hoton, wanda a da babu hoton. Shi ma ya ajiye wasu a waya, kuma ya sa wasu a mota har da ɗakinsa. Haka kawai zai ɗauki hoton ya zuba mata ido, ya ji kamar ya sa hannu ya jawo ta. Yanzu gaba ɗaya ma ya rage kula mata sosai. Duk wannan abun ya dame shi, idan ya tuna cewar ta gan shi a haka, abun na ƙona masa rai. Yana cikin barci ya ji ana ja masa bargo, ya buɗe a hankali. Kallonta yake yi da mamaki, ya tashi zaune, yana buɗe baki da hanci. Da sauri ya yi wani tsalle yana rungume ƙanwar mahaifiyar tasa. Ta ce zuwan ba zata son. Ya ce ina son haka anti, da yake haka yake ce mata. Tun lokacin da za a buɗe kulob, na ce wa daɗi zan je na zo da ke, amma ya ce baki ƙasar. Ta yi dariya tana sake rungume shi. Ta ce babu inda na je, ka san dadinka baya son ina zuwa gurinka, ban san mene masa ba. Ya ce sorry anti. Nan ya fara tambayar ta sauran 'yan uwan mahaifiyar tasa domin bai san su ba. Mahaifinsa baya bari ya je. Ita ɗin ma saboda tana zaune da su ne kafin ya auro mahaifiyar Farida. Dadi ya shigo ɗakin yana kallonta, ya ce zuwa da izinin wa? Ya faɗa fuskarsa babu wasa. Ta ce na zo ganin ɗana ne ba gurinka ba, ko ban isa ba ne? Ya kawar da kai gefe, ya ce kin gan shi, don haka ki zo ki fita. Ta ce idan har na bar gidan nan a yau, to sai dai mu tafi tare da shi, domin ya ga dangin mahaifiyarsa, ai mu ma muna da iko da shi. Ya yi mata wani kallo da ta sa sai da ta ɗauke ido. Bilal ya ce please daddy, I miss her, don Allah ka bari ta kwana 2 a nan. Alhaji Madu ya ce ki same ni a sashe na yanzu. Yana faɗa ya fita. Ta ce ni ba gurinka na zo ba, kamar yadda na faɗa maka, gurin ɗana na zo. Ya tsaya daga gurin yana kallonta, sai ya fice kawai bai ce komai ba.
Anti Hinde kuwa da sauri ta ɗauki wayar jin shigowar saƙo. Murmushi ta yi ta zauna tana karanta abin da aka rubuto. Tana cikin mayar da amsar ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Ta amsa sallamar tana masa barka da zuwa. Ya ce, "Sarkin chatting, wai ke ko gajiya ma ba kya yi da wannan chatting ɗin ne?" Ta yi dariya tana ajiye wayar. Ta ce, "To sarkin sa ido, na ajiye." Ya ce, "Sarkin faɗin gaskiya dai ko?" Ya faɗa yana ajiye wata takarda a kusa da shi. Ta ce, "Daga ina kake ne haka kamar a gajiye? Na ga kai ɗan gatan oganka ne, daga zaune kake samun kuɗi." Ya ce, "Ai ke dai bari, ɗazun nan boss ɗin nawa ya kira ni. Na so na faɗa miki, kuma na ga baki tashi a barci ba shine na fita. Ya bani hoton yarinyar." Anti Hinde ta kwashe da dariya, tana faɗin, "Kai, ni dai ban taɓa ganin mashirmata biyu kamar dai kai da boss ɗin nan naka ba. Idan ba haka ba, ta yaya za a fara neman mutum ba hoto? Kaga yanzu ai sai ka fara neman da gayya, ni zan taya ka." Ya ce, "Ai ni wallahi bana ma so a same ta yanzu." Ta ce, "To mai yasa? Ka sani ko ‘yar uwarsa ce, ko kuma budurwarsa ce ta ɓata?" Ya ce, "Babu fa ɗaya, yarinya ce fa ƙarama, kuma ni dalili na shine ba fa ƙaramin kuɗi yake bani ba. So nake ma yanzu na fara neman aure duk da kuɗin nasa." Ya ƙarasa yana dariya. Ta ce, "Aure kana yaro da kai? Wai ke kina tunanin kin girme ni ne ko me?" Ta ce, "Ai ido ba mudu ba, amma ya san kima." Kafin ya yi magana ta sake jin ƙarar saƙo. Ya ce, "Wai ke da wa kike chatting ne? Ko kin yi saurayi a online ne ban sani ba?" Anti Hinde ta yi murmushi kawai. Ya ce, "Yawwa Anti Hinde, don Allah yanzu ina so ki faɗa min ko ke wace ce, kuma daga ina kike? Kar ki tunanin komai, kawai ina son sani ne, ba don na gaji da zama da ke ba. Wallahi ina jinki kamar wata ɓangaren jikina. Wannan wata 6 ɗin da na yi da ke, na yarda da ke da duk abin da za ki ce." Take yanayinta ya sauya, har za ta yi magana suka jiyo muryar kaka tana kwaɗa wa Safwan kira da ƙarfi. "Safwana!" Ta ja sunan da ƙarfi kamar yadda ta saba idan ta matsu. Har sai da shi da Anti Hinde suka kwashe ji dariya. Ya tashi ya bar hoton a gurin yana faɗin, "Wannan tsohuwar ba za ta bari mutum ya huta ba, wallahi." Ya fita yana ci gaba da mita. Yana fita ta sake ɗaukar wayar za ta mayar da amsa, sai idonta ya kai kan takardar da Safwan ɗin ya shigo da ita. Sai kuwa ta nufi gurin da son ganin yarinyar da ake nema har ake kashe kuɗi haka kamar wata 'yar sarki. Ta sa hannu ta zaro gaba ɗaya hotunan da suka kai 10. Tana duba na farko ta ga kamar hoton Abida, na biyu ma hotonta, na uku ita da Abbati. Haka ta duba gaba ɗaya amma duk sun ƙone. Take ta miƙe tsaye tana sake kallon hoton da kyau. Ta fito da hoton a hannunta tana kiransa. Safwan ya nufo ɗakin zai shigo suka ci karo. Ta ce, "Wannan ita ce yarinyar da kake nema?" Safwan ya amsa mata yana sosa goshinsa. Ya ce, "Kin santa ne?" To fa, shin meye wannan babban zunubin da Hajiya Zinaru ta ce Alhaji Sadau ya aikata wanda har ya fi kashe rayukan da ita ta yi? Kuma ta yaya Anti Hinde ta samu kanta da hotunan Abida a hannunta bayan watanni ana neman ta ba tare da an gano inda take ba? Shin asirin Abida zai tonu ne a hannun Safwan ko kuwa wata sabuwar fitina ce za ta sake rikita rayuwar kowa a Yalwa? Ku gaya min, a ganin kuwa ya fi ɓoye babban sirri a cikin wannan labarin? Hajiya Zinaru, Hajiya Sadau ko kuma Abida? Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.